Da ma za ki ɗauki dozanci na. Da za ki gane cewa gobe ke uwa ce, to kar ki ɓata tarbiyyar ki, 'yar uwata. 'Yar uwata. Gobe ke uwa ce, to kar ki ɓata tarbiyya. A tarbiyya cikar jigo ce, da musulmi ba zai ƙi tarbiyya ba. Kada ki yada al'adunki, 'yar uwa, wataƙila rayuwa ba ta lastin ba. Hangen dala ba shiga birni ba, mai da'awa ba zai ƙi shan zagi ba. Wanda bai yi kuskuren hanya ba, ba zai yi tuntuɓe a ƙafa ba, 'yar uwata. Yanzu dattawan unguwa suna zagin ki, ni dai shawara nake yi gunki, kar ki bar shaiɗan nasara ya sama kanki, 'yar uwata. Haba yo 'yar uwa. Gobe ke uwa ce. Kin biye wa roba roba ko ko mota, kin ƙyale huɗu ba ta iyaye. Ke kuɗi suke ruɗarki, a kai ki hotel, daga nan a baki kayan maye. Ai maki ankon bikin ƙawarki, ranar bikin a ɗauko DJ ya sa kiɗan nanaye. Ki ta yin rawa da ƙawaye, 'yan arabta, kin ƙyale masu kyan halaye, 'yar uwata. Haba wayyo 'yar uwata. Mamarku idan ta ja maki kunne ki doka tsaki, ya za ki takura mani mama? Ƙarshe ki je kina yin dama, mara hujja tun fara ai hakan kika nema, 'yar uwata. Wayyo 'yar uwata.
Tunda hajjoji suna taɓa mu, ai mun ci.
Gobe ke uwa ce, to kar ki ɓata tarbiyyar ki, 'yar uwata.
Mustapha Ibrahim Sarki, muna godiya da gudunmawar da ka ba da.
Ina godiya sosai.
Madalla, gaskiya alhamdulillah. Ina ganin zan ƙara bin sahu na tambaya kamar yadda shugaba na abokin aiki na cewa kusa yi magana.
Ta Allah ba mu kuka ansa.
Da magana sana'a waƙa ne?
Eh, ƙwarai da gaske na daɗe ciki. Ko da yake ba zan ce na daɗe ba. Bai wuce irin shekara 12 ba zuwa 3.
Sha biyu zuwa uku
Da fara harkar waƙa ba. Insha Allah.
Ka yi karatu kuma ko?
Eh, yanzu haka ma muna ciki.
Zuwa wani mataki kenan?
Eh, yanzu ina HND a nan Hassan Usman Polytechnic Katsina, a course ɗin AEM, that is Agricultural Extension. So muna tafiya muna ma yanzu sakanya insha Allah.
Akwai wani yunƙuri da kai na ka yaɗa abubuwan ka su zama kasuwa yadda ya kamata kasuwa?
Eh to alhamdulillah. Duba ga ita daman waƙa idan ka sake ta baka san inda za ta ba. Amma dai kakan bi ta da wasu makamai domin saƙon ka ya dinga isa mai kyau. Musamman yanzu ka duba akwai matsala ta social media ta shiga gaban komai. So duk abin da za ka yi in da social media abubuwan ka za su tafi da wuri. So yanzu za ka yi za ka ji shi wasu wurare daban daban. So muna amfani da social media wurin yaɗa.
Kuma kana samun Kana samun ta wannan hanyar ko kawai nishaɗi kawai ka saki kowa ya gani ne?
A'a, ba abun uku ne.
Ai hanya guda biyu ne.
Akwai sana'a, akwai nishaɗi, akwai kuma miƙa saƙo. So duka alhamdulillah kowanne muna amfana daga cikin shi.
To ana samun sana'a da shi, ana samun abu da shi haka, ai ma wasu haka musamman?
Eh sosai, sosai, alhamdulillah sosai.
To ba komai, ina jin ce lokaci da yawa, amma zan baka shawara musamman kafin da kake na Agric Extension kuma harkar noma abu ce wanda ake buƙata ake son ta gabaki ɗaya.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
To basira ka ta waƙa da ilimin ka da za ka yi na makaranta wanda ya kamata da irin kuma training da kake ba mutane na abin nan, yana da kyau ka samu lokaci ka tsara wani bayani ka wayar da kan mutane kan abin da ya shafi yadda ya kamata a yi noma misali.
Na'am. To insha Allah.
Kamar yadda tun da ɓangaren ka ne, kila ba da shawarar a yi shawarar da ke badawa dai noma ya tasiri.
Eh gaskiya ne. Na'am.
Mr. 911.
Insha Allah.
Mr. 911.
Insha Allah.
Yara mu zai sa samu faɗakarwa, nishaɗantarwa
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah. To ina godiya.
Malam Al-Mustapha.
Na'am.
Me yasa ka zaɓi mace a matsayin wadda za ka yi waƙa a matsayin 'yar uwarka? Sannan wane mataki ka bi wajen zaɓo waɗannan kalaman da ka yi amfani da su a cikin wannan waƙa?
To alhamdulillah, idan ka tsaya ka duba al'ummar mu gaba ɗaya, da an ce matasa su ne ƙashin bayan al'umma. To amma ita mace ita ke ba da al'umma. Saboda ita ke haihuwa, ita ke tarbiyyantarwa. Su za ka ga duka matsala idan aka ce yau mata sun samu natija, sun samu tarbiyya da kamewa, to insha Allah ni a irin nawa tunanin za a samu al'umma mai kyau. To shi yasa na ɗauki wannan.
Thank you very much for that wonderful presentation. Before I call the next